نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا الإخلاص والتقوى واختم لنا بالخير يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata a wannan gari na Kumo mai albarka, a Masjidul Ansar, Akko Local Government, barkanmu da kasancewa yau 5 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 hijira na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 15 ga watan uku, shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Muna cikin darasinmu na tarihin matan annabawa. Tarihin matan annabawa. A shekaran jiya mun tsaya akan tarihin Nana Hawwa'u da muka yi, da asalin halittarta da manufar halittarta, kamar yadda kuma muka tattauna akan irin yadda Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya karɓe ta, da Allah ya masa kyautarta don ta zama ɗauke kewa a gare shi da kuma samar masa nutsuwa da taimako. Muka ce ashe daga cikin manufar halittar mace da auren mace shine ta zauna da mijinta, ta taimaka masa, ta agaza masa a rayuwa, ba wai ta zama nauyi gare shi da kuma ɓata masa rai da jefa cikin baƙin ciki ba. Allah ya sa kun gane kuma Allah ya sa ku yi aiki da shi. Mata ta biyu ita ce matar Annabi Nuhu. Ita kuma labarinta ba daɗi. Mun ga irin abubuwan da ta yi ta yi, har ma Allah ya ce ita kafira ce, ta ha'inci annabin Allah, ta ci amanarsa, ta ɓata shi, ta yi abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba. Muka yi muku nasiha, muka ce kar ku yi koyi da hali irin nata. Mace mai ha'inci, mai cin amanar miji, mai cin amanar aure, ɗabi'a ce mara kyau wadda take ba ta daidai ba. Muka ƙara gaba muka karanta tarihin wata mata daga cikin matan annabawa, ita ce matar Annabi Ibrahim. Wannan shine annabi na uku, da matarsa mai suna Nana Saratu. Nana Saratu mata ce mai daraja. Nana Saratu mata ce mai matsayi da ɗaukaka da Allah ya bata, kuma ita ce mata Annabi Ibrahim ta farko. Malaman tarihi suna faɗa cewa ta ƙarƙashinta aka samu annabawa da yawa na Banu Isra'ila. Ta ƙarƙashinta duka. Ku duba, mace ɗaya Allah ya mata albarka mana. Annabi Musa, Annabi Haruna, Annabi Dawuda da ɗansa Annabi Suleiman, Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Uzairu da Annabi Armiya da Annabi Isa. Duk waɗannan anbiya Banu Isra'ila ne, annabawan Banu Isra'ila ne. Dukkansu gaba ɗaya dangantakarsu tana tikewa zuwa kan wannan baiwar Allah, matar arziki, ita ce Nana Saratu.
Yasa in mace ta yi zaman aure mai kyau, Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, za ki ga ta bar alheri ko da ta bar duniya. Yanzu wannan ita ɗaya ce dukkan annabawan Banu Isra'ila ɗin nan, yantahi nasabuhum ilaiha, nasabar su, dangantakar su tana ƙarewa zuwa gare ta, baiwar Allah. To, sai ku zo mu tafi ku ji abin da ya faru kuma. Ta gamu da jarrabawa. Ke ‘yar uwata, ke ɗiyata, ke ƙanwata, ki sani fa duk damar da Allah ya baki da matsayin da kika samu a gidan mijinki fa akwai jarrabawa a rayuwa. Kawai sai ki shirya ki rungumi wannan jarrabawa da gaske, kuma Allah ya taimake ki. Wata rana Annabi Ibrahim da Annabi Lutu suka tashi suka tafi can ƙasar Sham. Ɗan gidan baffan Nana Saratu mai suna Harana ya haɗu da ita, ma'ana ta haɗu da ɗan gidan baffanta. Wannan wata magana ce wato tana da tsawo, ba zan tsawaita zance a kanta ba, zan wuce. Kawai abin da nake so mu gane cewa Annabi Ibrahim ya aure ta a matsayin matarsa, kuma ya so ta, ya ƙaunace ta sosai. Kun ga ashe annabawa ma suna soyayya kenan, suna ƙauna. Duk miji na ƙwarai yana son matarsa malama. Duk matar ƙwarai tana son mijinta. Daman shi asali aure an yi shi ne da ƙauna. Ya in ba ƙauna ba ka zo ka zauna a gidan mutum shekara da shekaru kullum, ai sai ƙauna za ta zaunar da kai. Yasa duk auren da babu ƙauna baya daɗewa. An ce Annabi Ibrahim ya so Nana Saratu saboda addininta. Ke ma ki dage da addini don mijinki ya ƙaunace ki. Ko manzon Allah lokacin da ya sake Nana Hafsa, ya ce ya sake ta, Hafsa 'yar gidan Sayyidina Umar. Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce a gaya wa manzon Allah ya mayar da ita. A mayar da ita, fa inna kanat sawwamatun qawwama, saboda mace ce mai yawan azumi, mai yawan ƙiyamun lailin, sallar dare. Allah bai waiwaici laifin da ta yi wa annabi ba, bai bincike wani abu na halinta ba, ibadar ta ya gani. Allah ya ce wa annabi ka mayar da ita, mace ce mai yawan sallah, mai yawan azumi da ƙiyamun laili. Da haka Annabi Ibrahim ya so Nana Saratu saboda addininta da kuma ibadarta da tsoron Allahnta. An ce a duniya ba a taɓa yin mace kyakkyawa ba bayan Nana Hawwa'u sai Nana Saratu. Ku ne mata kuke magana kyau ko? To duk duniya ba wanda ya fi Nana Hawwa'u kyau. Shi yasa duk wata mace a duniya da za ta yi kyau, a ce kyakkyawa ce, to daga kyawun Nana Hawwa'u ta ɗosana, mata Annabi Adamu. Da haka ita ma Nana Saratu, Allah ya raba kyawun Nana Hawwa'u gida biyu, aka ɓantari rabi aka bata. Shi yasa ba za a taɓa yin wata mace da ta fi Nana Hawwa'u kyau ba, ko ta fi Nana Saratu ba. Duk matan da kuke gani, ko matan Larabawa ko Turawa ko Hausawa ko Fulani ko wane, na ga wata Bafulatana wai ta ɗauki hotonta wai Fulani, Fulani, tana ta wani kaɗa jikinta tana. Akwai wanda suka fi ki, kuma duk kyanki kina Bafulatana, in baki zama mai addini ba, kyanki ya zama na banza. Maciji ma ai mai kyau ne ai. Maciji in kaga bayan sa fatarsa ga laushi, ga wani dabbare dabbare mai kyau, amma me a cikinsa? Guba. Haka ba wata mace da za ta yi mana wani barazana wai ita kyakkyawa ne. Kyanki na banza in ba kya tsoron Allah, na shirme. Kuma kin kai matan annabawa ne?
Kar wani namiji ya yadda mace ta ja shi a ƙasa wai don tana da kyau. Kyawu shine kyan hali. Ko baki ji ba? Kyawun ɗabi'a, kyawun hali shine kyau. Ba kyawun fuska da kyawun fata ba. Ciki kuma a ƙuntume da ɗoyi da tsiya kamar jaɓa. A'a. Amma jama'a, kamar yadda na gaya muku, bayan Allah ya mata wannan baiwa kuma sai ta shiga jarabawa. Ga abin da ya faru. Annabi Ibrahim ya ɗauki Nana Saratu matarsa ya ce, ki tashi za mu yi hijira. Za mu tafi ƙasar Misra. A lokacin akwai wani mugun azzalumin sarki a Misra mai suna Amr bin Imrul Qaisi Ibnu Mayaluna. Kafiri ne, mugun kafiri. Amru Ibnu Imrul Qais Ibnu Mayalun. Fajiri, mazinaci. A lokacin ana ce da shi Malikul Muluk, sarkin sarakuna, babban sarki ne a Misra. Kun san halin wannan sarki? Duk lokacin da ya ji labarin wata mace kyakkyawa ko ta waye, in dai mata ce ta wani, sai ya ce a kawo masa ita, sai ya yi zina da ita. Kai in ya ga dama ma sai ya riƙe ta kawai, ya ajiye ta, ya taɓarna da ita kawai. Ashe ba yau manyan mutane ko masu mulki ko masu sarauta ba aka samu suna neman mata. Wata ta bugo min waya tana ta mamaki, tana tambaya na wai wani babban mutum ne mai matsayi kaza kaza, malam ka ga fa abin da yake min. Nace ai ba wani abu, daman sananne a tarihi ana samun manyan banza ai. Babba ne mai matsayi, ana yallaɓai, ana ranka ya daɗe, amma manemin mata ne mara albarka. Da aka bi a hankali, kada girmansa ko rawaninsa ko matsayinsa ko mulkinsa ko kaza ɗinsa ya sa ki kuskura ki saki jikinki gare shi, zai iya lalata ki, ya zubar miki da mutunci kuma ya kore ki, ya sallame ki, dan ke baki isa ma ya aure ki ba. Ku bi a hankali. Wai ya kira ta, wai ya ce wai yana son ganin ta ta je guest house ɗinsa. Na ce to yanzu ke idan aurenki yake so zai yi, haka ake neman aure a ƙasar Hausa? Saboda shi babban mutum ne kawai sai ce ki je gidansa, gidan baƙi. Ya saita mata lokaci ƙarfe kaza. Wai ta kira ni tana tambaya, na ce kin shiga uku. Kar ki kuskura ki ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ba za a bar ni a gida in ce ba, kuma ba na zuwa gidan mutane. Ki gaya masa wannan. Allah malam, na ce to tsaya kar ki faɗa. Ki gaya masa ce in aure na ake so a aiko gidan iyayena. Ya matsanta mata, na ce kar ki kuskura, in ya kira sai ta kira. Haka na murƙushe ta na hana ta zuwa. Amma ba dan ba dan ba har ta shirya za ta. Mutumin kirki ya kira ki guest house ɗinsa? Ko waye shi? Kina mace yana namiji? Kin san halinsa? Kika san me zai miki? Ya je ya taɓa miki mutuncinki? Ya sallame ki? Baki isa ki kai ƙararsa ba? Tab. Ku bi a hankali fa. Al'amura sun canja, rayuwa ta canja, duniya ta zama ɓarna mutane suke yi. To, wannan sarki da ya gama kyakkyawa sai ya ce a kawo masa ita. Subhanallah. Idan matar wani ne sai ya ƙwace matar, sai ya ce na sake ta. Shi fa yake sakin. Ka zo da matarka kuma ya ce an sake ta. Tafi ka ba mu guri. Idan kuma ‘yar uwarka ce, in ‘yar uwa ne kamar ƙanwa ko ya, sai ya ƙyale ta. Ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, manzon Allah yana cewa lam yakzib Ibrahima illa thalathu kadhibat. Ibrahimu bai yi ƙarya ba sai ƙarairayi guda uku. Wannan ƙarya ce amma ta halal. Akwai ƙarya ta halal, to ƙwaya uku ne yayi.
Na farko ya ce qauluhu hina du'iya ila alihatihim, lokacin da aka kiraye shi ya je yayi bautar gunki kamar yadda babansa Azara yake yin bautar gunki. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Sai ce inni saqim, bana jin daɗi. Lafiyarsa kalau a lokacin, amma cewa aka yi zo a je a bauta gunki, sai ce bana jin daɗi, ban da lafiya. Wannan ƙaryar ta halatta. In za a kai ki zuwa ga saɓon Allah, to ki yi wani abun irin wannan ba laifi ba ne. Lokacin da ya je sassare gumakansu da suke bauta ba Allah ba, aka zo ana tambaya waye wannan aikin, ana neman za a kashe shi, za a masa illa. Ya ce fa'alahu bal fa'alahu kabiruhum hada, wannan babba daga cikin gumakan babban shine yayi. Zuwa ya je samu ɗakin gumaka inda ake bautar gumaka, duk ya faffaskare su gaba ɗaya. Sai ya ɗauki gatarin sai ya rataya a kafaɗan babban, ya ce la'allahum yarji'u, in sun dawo za su ga wannan babban shi ya sassare in suna da hankali. Suka zo suka ga magirbi ko gatari a rataye a wuyan babban gunkinsu. Aka kira Annabi Ibrahim, aka tambaye shi waye wannan, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Wancan gunkin ya karye, wannan an sare cinyarsa, wannan an raba shi gida biyu, wannan an balle mai kunne, wannan an gutsure shi, wannan an tsuguna, duk sun kwanta gaba ɗaya gumakan da ake bauta musu. Sai ya rataya abin saran a wuyan babban, sai ya ce ku tambayi wannan katon shi ya yi musu in kuna da hankali. Suka ce laqad alimta ma haula'i yantiqun, afa qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Ah, to kun san ba sa magana, ba su da rai, ba sa kaza, ba sa kaza, shine za ku zo ku rinka bauta musu ba Allah ba? Tir da ku da abin da kuke bauta ba Allah ba, ashe ba ku da hankali. To a nan gurin kin ga ai shi yayi aikin, amma da aka tambaye sai ya ce waye, sai ya ce babban. To wannan ƙarya ta biyu kenan ta halal. Kin ji ai? Karfa ki je ki yi wa miji sata a ce waye, ki je ki nuna ɗan aiki ki ce shi ya sata, ba haka nake nufi ba. Yawwa. To sai kuma da wannan sarkin ya zo ya gan shi da kyakkyawar mata, ita ce Nana Saratu, suna tafiya. Sai sarkin kawai sai ya kai wa Nana Saratu farmaki. Hankalinsa ya kai gare ta, wannan kam zai yi ta'adi da ita. Sai ce kai wannan mata fa. To tunda Annabi Ibrahim ya san halinsa yana ƙwace wa mutane mata, sai ce ukhti, yar uwata ce. Kin ga ai matarsa ce ko? Amma bai ce matarsa ba ne, sai ce yar uwata ce. Abin da yake nufi yar uwarsa ce a musulunci. Tauriya kenan ake cewa waɗannan abubuwan tauriya. To duka waɗannan abubuwan kun ga Annabi Ibrahim yana da uzuri yayi. Amma akwai riwaya da aka ce wallahi ya ce yana jin tsoron in ya tashi alƙiyama Allah ya tambaye shi akan waɗannan abubuwa. Kefa guda nawa kika buga? Kin taɓa tunanin Allah zai tsaye da ke ya miki hisabi ya tambaye ki? Ga Annabi Ibrahim ya shigo wannan gari na wannan babban sarki, azzalumin sarki, jabbarun min aljababirati. Kawai sai aka kawo wa sarki gulma, aka ce tab, ga wani mutum fa ya zo da kyakkyawar mace. Dama na gaya muku tun a farkon tarihi tana da kyau ko? Ga na Saratu muke magana, Saratu.
Aka ce wa sarki, ta ai wani ya zo, wani bako ya zo da wata mata mai kyau. Kawai sarki sai ya aika ya ce Ibrahim ya zo. Annabi Ibrahim yana zuwa da matarsa suna kusa da ita. Sai sarkin na ya kalli Nana Saratu sai ya ce wannan fa yana so zai ƙwace ta. Sai Annabi Ibrahim ya yi wuf ya ce ‘yar uwata ce, ‘yar uwata ce, ‘yar uwata ce. Kai, duk da haka sarkin nan ya ce kawo ta. Subhanallah. Kawo ta maza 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 kawo ta. Annabi Ibrahim yana ji yana gani ya ɗauki Saratu ya miƙa ta. Mulki malama. Masu mulki ai suna da dama a hannunsu, akwai abin da ba yadda za ka yi. Yanzu ki duba annabin Allah ne, amma yau ya zo ya fada cikin jarrabawa ga wani mai mulki kafiri wanda shi Annabi Ibrahim ya fi shi matsayi da daraja a wajen Allah, kowa ne babu. Amma dole ya yi da'a saboda mai mulki ne, yana da gwamnati a hannunsa. Ya ce ba ni matar, ya ƙwace Annabi Ibrahim matarsa. To kin ga wannan ita ce jarrabawa ta farko da Nana Saratu ta faɗa. Yau ga Nana Saratu a hannun wani azzalumin sarki mazinaci. In ya gama fadarsa zai je kawai sai ya yi lalata da ita, wal iyazu billahi. Lokacin da za ta tafi sai Annabi Ibrahim ya kira ta ya ce ke kakki ƙaryata ni akan abin da na faɗa, duk abin da zai maki karki yadda ki ce ni mijinki ne, ki ce ke ƴar uwata ce, dangina ce ke. Saboda ya tambaye ni na ce ke ƴar uwata ne, in kika ce ke matata ce zai fa ƙwace ki, mun rabu kenan. La ilaha illallah. Ya ce kuma ba ƙarya na yi ba, saboda yanzu a duniya, duk duniya ba ni da ƴar uwa musulma sai ke, ke kaɗai ce musulma mai sallah, da gani sai ke. Kar ki canja ra'ayi, kar ki faɗi wani abu. Shi wannan yana nuna miji yana iya ɗora matarsa akan wani ra'ayi na ƙwarai, ya ce ga abin da na ce za ki yi don mu samu mu rufe asirinmu. Da Saratu ta tafi tana rawar jiki, tana cikin damuwa. Tana zuwa kawai sai ta ce a bata ruwa, za ta yi alwala, za ta yi sallah. To inda sarkin zai yi lalata da ita. Ina maimaita wannan maganar ku kula fa, ana iya samun babban mutum mutumin banza. Ku rinka tunani, ku rinka gane karatu fa. Wannan fa babban sarki ne, amma ga abin da ya kulla na sharri. To kuma wannan yana nuna cewa duk lokacin da kika shiga cikin tashin hankali da bala'i, kakki manta da Allah. Baiwar Allah Nana Saratu tana kallon mijinta suka rabu sai hawaye. An kai ta wajen sarki, kawai ta kama alwala, sai ta kabbara sallah, kawai sai ta kama addu'a cikin sallah. Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu bika wa bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya al-kafir. Qala fa ghatta hatta rakaba bi rijlihi. Baiwar Allah, kin ga amfanin mace mai ilimi ko? Kin ga amfanin auren mace mai aƙida ko? Kin ga amfanin auren mace mai imani ko? Kin ga amfanin auren mace mai karatu ko? Kin ga amfanin zuwa makaranta da ilimi ko? Da wannan bala'in ya same ta, kullum ta yi alwala ta kama sallah, ba ta manta da Allah ba. Ashe in ɗan adam ya shiga cikin masifa, na farko da zai fara tunawa shine Allah. Allah. Duk bala'i in ya same ki, kawai ki tuna Allah, kuma wallahi Allah zai kare ki. Ga addu'ar da ta ce, ya Ubangiji, idan ka san cewa na yi imani da kai kuma na yi imani da annabinka shine Annabi Ibrahim, Allah ka sani wa ahsantu farji, na kiyaye farjina. Ku ji wannan magana, na kiyaye gabana, na kiyaye al'aurata. Ya iyaye mata, ku kiyaye al'aurarku, ku kiyaye mutuncinku. Kun ji Nana Saratu tana roƙon Allah cewa Allah ka sani na kiyaye farjina. Abinda take nufi, ba na zina.
Ban yadda wani ya zo ya lalata ni ba, ban taɓa yi ba ya Allah. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Nana Maryam yar gidan Imrana, ita ma Allah iya beta wanda ta kiyaye farjinta. Wannan yau kiyayewa farjin kuma shine babban aiki. Wasu mata an mai da su kamar karnuka. Namiji ya zo ilalata ki, ya yaudare ki, ya halakar da ke, ya ɓata miki addini. Abun mamaki, yau ta kai ga hatta matar aure tana zina, kuma wata tana zinan da goyon bayan mijinta. A'a, wata mata ta bugo mun tana fatawa, ta ce malam mijina ya ƙaurace mun, malam mijina baya kula ni, ba na haɗuwa da shi a shimfiɗa malam. Na yi masa magana sai ya ce baki san hanyar da ake zina ba, ki je ki. Ta ce na je ne? Ya ce wallahi ki je ki, na baki dama. Dan banza kenan mara kirki. Auren wannan auren asara. To wannan ma ba shi kadai ba. Akwai matar da ta ce min malam abun mamaki mijina kasuwanci yake yi da ni. Na ce wani irin kasuwanci? Ta ce kasuwanci neman kuɗi yake yi da ni. Ta ce yana aiki a wata babbar ma'aikata. Akwai mutane turawa da waɗanda ba 'yan Najeriya ba, su kuma kafirai ne, suna so a kawo musu mace su yi zina da ita, kawai sai ce ga matata. Ta ce malam abun mamaki mutumin nan sai ga shi ya kira ni yana cewa ke ga harka fa ta samu, za mu samu kuɗi. Ta ce wace harka? Ya ce ga waɗannan turawan, ga waɗannan kaza, ki zo ki ba da jikinki, ki ba da mutuncinki, a yi zina da ke mu samu kuɗi. Ta ce yanzu kai sai ka yadda? Ya ce yau ai da ni ma za a yi. Ya ce layi za mu yi don su tabbatar ketawa ce. Shi ɗin zai yi da har ce mata yake yi, kai ni fa na daɗe ban ga bala'i irin wannan abun ba. Har ce mata yake yi, idan namiji biyar ya miki layi za ki iya? Ko shida ko bakwai zai iya haɗa mata. Na ce mijinki? Ta ce wallahi wallahi mijina ne malam, in ƙarya na masa kada Allah ya haɗa da annabi. Wallahi haka ta faɗa. Na yi shiru. Na ce sau da yawa, ta ce sau da yawa malam in ba da kuɗi, in na kira shi ba da kuɗi sai ya ce ki dalla, ki da ke da abin da za ki bayar, ki shiga gari kawai. Ya ce to, ta ce to. Kuna mamaki wani abu in mun gaya muku ko? To tsiya da mutane suke aikatawa a ƙasar nan, wasu mutane yadda kika shaidan ma in zai farka sai ya biyo bayan su wallahi. Ta ce malam wallahi da na biye mutumin nan da haka zai rinka yawo da ni ya kai ni wajen abokanansa a yi zina da ni a biya ni. Na ce ki kashe auren nan wuruf, ki karshi. Da haka iyaye mata ku kiyaye farjinku, ku kiyaye mutuncinku. Kun ji Nana Saratu ta yi addu'a ta ce ya Allah, Allah ka sani na kiyaye farjina, ba wanda yake alaƙa da ni illa ala zauji, sai mijina. Fala tusallit alayya al-kafira, Allah kada ka bar kafiri, Allah kada ka bar wannan kafiri ya zo ya lalata da ni, ya Allah kaka ba shi dama. Mutumin fa a lokacin ya kwaɓe kayansa ya shirya kawai zai yi barna da ita ne. Kawai sai wani abu kamar shokin ya kama shi girrrr, sai ya faɗi ƙasa. Tashi kasa tashi ya yi. Allah ya karɓi addu'a Nana Saratu. Kawai sai dai ta ga banza a zube ya faɗi. Ta ci gaba da sallah da addu'a. Shi so yake yi ta yi sallama ya rungume ta ya lalata ta. Matar annabi wallahi baka isa ba. Matar annabi ka yi zina da ita baka isa ba.
Ka san me ya ce mata? Sai ya ce wa Nana Saratu, ki mun addu'a, ki mun addu'a in tashi, ki mun addu'a in tashi, ba zan cutar da ke ba. Allah sarki, kin ga mace da rauni. Sai ta daɗa addu'a kuma ta ce Allah ka bashi lafiya ka tashe shi, tunda ya yi alƙawarin ba zai cuce ni ba. Sai ya miƙe, tana addu'a sai ya miƙe, yana miƙewa ba sai ya kanta ba. A'a, sai ta daga hannu, sai ta ci gaba da addu'a. Ha, sai ya faɗi, sunan me ya faɗi, miƙe hannunsa ba zai iya ba, ɗaga ƙafansa ba zai iya ba, sai kana da ƙarfin da za ka iya zuwa kai lalatar ba. Kawai sai sake cewa to yanzu shi kenan, da ɗaya mun addu'a in na miƙe ba zan kusance ki ba. To ai mace ce kuma sai ta daɗa, to ai ta so take maza maza ya sallame ta tafi ta ai. Ta daɗa daga hannu ta yi addu'a, yana miƙewa sai buhu ya kanta kuma sai ta daɗa yin addu'a, ta ce Allah fala tusallit alayya kafira, kar ka ba da dama wannan kafirin a kaina. Wallahi haka suke sai da ya sau uku, ya ce to ya yi alkawari na huɗu ta mai addu'a. Ta roƙi Allah, Allah ya ba shi lafiya. Sai ya kira fadawan sai ya ce ku zo ku ɗauke wannan, ba mutum ba ne, shaidani ya kuka kawo mu. Ku zo ku ɗauke ta, shaidani ya kuka kawo mu. Wallahi ba shaidaniya ba ne, Allah ta riƙe, Allah ya kare mata mutuncinta. Ke ma in ki riƙe Allah ba wanda ya isa ke ta mutuncinki. Wata ta ce wani saurayi yana zuwa mata hira zance, ta ce wallahi malam na yarda da shi, na aminta da shi, ina ganin sa mai addini. Kawai sai na ga ya fara kawo min maganganun banza. Ta ce kai? Ta ce me haka? Ta ce ina fa ganin mutuncinka, me zafi? Ta ce kawai sai na ga ya fara nema na. Ta ce ka zo gidanmu, iyaye na su yadda su baka dama ka shigo har gidanmu ka nemi ka lalata mun mutunci na a gidanmu. Ta ce to kar ka sake mu wannan magana. Ya tafi. Bayan wani lokaci kuma suna cikin soyayya, suna cikin soyayya, kawai sai zo yana kawo mata magana zai lalata ta. Ta ce kaga ni ba mutumiyar banza ba ne, ni aure nake so mu yi na sunna, ba zan yi lalata ba, iyayena ba su yi zina ba, wallahi wallahi ba zan taɓa yin zina ba, kuma wallahi ina shaida ma baka isa kai zina da ni ba. Shikenan shikenan. Ta kira ni, nace ki kore shi daga yau, ki ce kar ya sake zuwa, in ya zo gidan ki bi shi da faskare, mutumin banza ne kuwa. Duk saurayin da ya zo gidanki, ya zo yana hira da ke, ya nemi ilalata da ke a gidanku, ki masa nasiha. Idan aka masa nasiha bai ba, to ki sallame shi, ki ce ya gaba, ki ce ka je ka nemi irinka yan iskan duniya ba ni ba. To bari ki ji wani abun mamaki hajiya. Kwanan nan wata ta kira ni tana mun tambaya, kin san me ita kuma? Baffanta ne yake neman ta. Baffa fa, baffanta dan uwan ubanta. Kawai ta ce sai ya rinka yawan kira na, ya dai? Ta ce lafiya lau baba. To ya al'amura dai? Ta ce lafiya ƙalau. Kawai wata rana sai jefo min wata magana, ta ce kamar mafarki, kamar ba shi ba. Sai ta ce babba ni ba ba haka nake ba. Sai ce to me? Idan me? Dan uwan ubanta maciyin amana. Ta ce wallahi malam mutumin nan dagewa ya sai ya yi lalata da ni. Ubana ne fa. Na ce ki daina ɗaukan wayarsa, ki daina magana da shi, ki daina kula shi. Ko babanki ya aike ki gurinsa, ki ce baba ka yi haƙuri da Allah, a yi min afuwa. In ya matsanta ki mai bayani. Wallahi iyaye mata ku abun tausayi ne, kuma ku abun farauta ne. Farauta. Komi yana iya faruwa a kanki. Shi yasa na ce miki ki kiyaye mutuncinki. Wannan sarki ya zo ya ce ku zo ku ɗauke ta. Wannan ba ma arsaltum ilayya illa shaytanan irji'uha ila Ibrahim.
Shedaniya ne, ku ɗauke ta ku mai da ita wajen Ibrahim. Ku ɗauki cikin bayina akwai Hajara, ina da bayi, ku ɗauki Hajara ku bata, ku ce maza ta je ta tafi da ita, tunda yayi yayi ya lalata da ita, kuma wai sai an nuna mata sarauta. Sai ya bata kyautar baiwa Hajara, ya ce tafi da wannan ki je ta miki wanke wanke da shara da aiki da wajen dan uwanki. Ita kuna Nasaratu ta karɓi wannan baiwa Hajara ta tafi da ita. Kuna gane karatun nan kuwa? Abba, yau za ku sha mamakin abin da ya faru kuwa. Kun gana Nasara ta karɓi Hajara ko? Ba ku ji sunan ba, me sunanta? To kin ji asalin na Hajara. Hajaran nan fa da aka je aka dawo fa sai da ta zama kishiyar Saratu. Eh, kaɗan daga aikin ku kenan aiko mata. Bari mu sauri, Allah sa lokaci ya bari mu ji me ya faru. Ha, ya ce a ɗauke ta a tafi da ita, kuma a ɗauki baiwa ɗaya, ga wata yan baiwa nan sunanta Hajara, yarinya ce karama, aka haɗa ta da ita. Wannan sai yake nuna cewa ashe yana da kyau mace in ta samu hali ta ɗauki mai mata aiki. Ya dai yau ba za a ɗauka ba? Duk wacce take buƙatar mai yar aiki ta ɗauki mai mata aiki ta taimaka mata. Nana Hajara ta karɓi baiwa ta kama hanya ta tafi. Tana zuwa ta ce wa Annabi Ibrahim, mijinta kenan, a sha'arta anna Allah radda kaidal kafir wa akhdama walida? Baka gani ba, gashi Allah ya juyar da kaidin wannan arni, wannan kafiri, Allah ya taimake ni a kansa. Jama'a, abin da nake so ku gane a nan kafin mu ci gaba, wannan kissar, wannan tarihin Imam Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa, hadisi ne sahihi, yana nuna ƙarfin imanin Nana Saratu. Kin shirya za ki kare mutuncinki? Kin shirya duk abin da ya faru ba za ki ci amanar mijinki ba? To yau ina matan auren da su ba kwatarsu aka yi ba, ba tilas aka musu ba, a'a, da kansu suke tallata kansu, suna yin zina, suna lalata, kuma suna da aure. Ta tafi kasuwa, an latsa ta, ta latsu. Ta je makarantar boko, wani yaro yana binta, ta yadda. Mijinki ya yadda da ke, mijinki ya aminta da ke, mijinki ya baki amanar kanki, ki tafi boko, ki je ki diploma ko NCE ko digiri. Baiwar Allah, kika ci amanarsa, kika kama soyayya da ɗalibai. Wannan ya ɗauke ki a mota a kai ki can, ku je ku yi fati, ku je da sunan karatu, har ma zuwa kike ana kwanciya da ke, kuma ki komo gida ki tuka masa tuwo, gobe kuma ki ce ya baki kuɗin break ko baki kuɗin mota za ki tafi jami'a karatu. Kin ci amana, mayaudariya, kuma Allah ba zai ƙyale ki ba. Wannan iya cikin masifar da wasu Allah ya jarrabe su. Mace bini bini ta takura ka, ni karatu zan yi, ni makaranta nake so, ni boko, ni diploma zan yi, ni wallahi zan yi health tech ne, ni nursing zan yi, ni da Allah kaza zan yi. Ka yadda da ita, ka bata dama ta je a makarantar, ta je ta haɗu da abokanai, ta manta da kai, ta lalata da wasu wanda ba kai ba, ta ci amanarka. Shi yasa duk wanda bai yadda da matarsa da imaninta ba, kar ya bata ta tafi makaranta bokon nan ba. Duk wanda bai yadda da imanin matarsa ba, bai yadda da kamewa ba, duk yarinyar da kaga mai rawar kai ne, mai yawan kula maza, kakka bata ta je karatun diploma ko NCE ko digiri, saboda za ta iya cin amanarka. Amma in ka yadda da ita, ka gwada ta, ka yadda da imanin matarka, to muna ba da shawara a ba ta dama ta je ta karatunta, diploma, NCE, digiri, duk abin da za ta yi, don muna buƙatar mata masu ilimi. Amma za a baki dama ki je ki karatu in kin yi alƙawarin za ki kiyaye amanar aure. Ba kawai ki je ki mai da kanki budurwa ba, maza su ta lalata da ke, daga karatun an tsallaka an shiga rashin mutunci ba. Shi yasa koyaushe idan mutum ya mun fatawa ko wata ta mun fatawa tana faɗa mai gidanta ya hana ta karatu, ni ba na ba da amsa a kai tsaye.
Sai an binciki mijin me yasa, kuma sai an binciki halinki. Watakila ba ki da kirki, a wayarki ya sha kama ki da hoton maza, ya sha kama ki kina waya da maza. Yanzu mijin da ya kama matarsa tana waya da maza shine zai ɗauke ta ya kai ta yi digiri? Ku yi adalci, ku faɗi gaskiya. Mijin da yake zargin matarsa da maƙocinsa yana neman ta, mijin da yake zargin matarsa da abokanansa suna neman ta, shikenan sai ta zo ta ce wai ta kawo fom, wai za ta je ta diploma. Ka hana ta, ba za a bar ki je ba, an hana ki din. Ki zaɓa ko auren ko kuma fita zaki. Ku kuke jawo wa kanku wani lokacin ai. Ba ku da amana, ba ku riƙe gaskiya. Shegen kallon nesa da leƙe-leƙe, mace da mijinki da cinki da shanki da komai, amma ki zo kina neman maza. Wani ya ce, malam, na gina mata gida na miliyoyin kuɗi, na sai mata mota ta miliyoyin kuɗi, abinci a gidana sai dai in bayar, falo falo guda kaza take da shi, gurin sauke baki, gurin 'ya'yanta, komai akwai. Ya ce na ce mata, malam, ba abin da ba zan yadda da ke a kansa ba in na ga kina alaƙa da maza bayan na gama miki wannan gatar, ni kadai ne mijinki. Ya ce malam, sai gashi kwatsam na kama wayar ta, malam, ba labarin ba daɗi, ba daɗi labarin. Na ce ka sallame ta, kore ta, maciyar amana ce. Yaya miji zai yi riƙe miki alkawarin amana, ya ɗauki nauyinki, ya miki duk abin da ya kamata ya miki na kulawa? Kin manta da arzikin da kika samu, ki zo kina bin mazan banza. Sai a sallame ki, a sake ki, ki je ki ta bin mazan titin, tunda su kika zaɓa. Kuma duk wadda ta kare yarta akan barna da take a gidan aure, Allah sai ya tozarta ki. Shi yasa kullum muke gaya muku, ku kula da tarbiyya, ku ja 'ya'yanku mata kusa da ku, ku nuna musu Allah. Kuma mace duk inda take fa, wani fa yana son ta fa, wani fa zai nemi ya lalata ta fa. Wannan zamani fa na ban tsoro ne fa. Yawan fitan 'ya'ya mata ba daidai ba ne. Bini-bini an aike ta can, bini-bini an tura ta can. A'a, inda 'ya'ya maza ku tura 'ya'ya maza shi ya fi. Wani ya ce, a'a, ai malam, ni 'ya'yana mata ba a aiken su a gida, ai ba sa fita. Ai na ce gaskiyarka, in dai wannan zamani ne kam ba kai laifi ba. Ya ce duk aiken da mace za ta yi, na gaya mata ga 'ya'yana maza ki aika ko almajiri ki aika, amma 'yata ki tura ta waje, wai je ki shago waje kaza, je ki wuri kaza. Ya ce a'a. Ya ce wallahi malam, nakan tashi da kaina, na kwanta bacci, ana buƙatar biredi, ana buƙatar bombita, ana buƙatar siga, ana buƙatar abin da yara za su yi karyawa. Ina ganin 'ya'yana mata suna gidan suna hira. Ya ce wallahi malam, haka zan rataye rigata in ce ba ni kuɗin in je in siyo miki. Uban shi da kansa zai je ya tsaya ya siyo. Ya ce ya fi in tura 'yata budurwa don saboda ban san bala'in da za ta gamu da shi a hanya ba. Kun fi ni sanin wannan karatun, kun san bala'in da kuke gamuwa da shi, kun san tashin hankalin da kuke haɗuwa da shi na maza. Yau fa ba a bar ƙaramar yarinya ba, ba a bar 'yar shekara 12 ba, ba a bar 'yar shekara 15 ba, matar aure ma ba a ƙyale ta ba. Ya san kina da miji, wallahi zai bi ki. Wata mata ta ce, malam, ni fa asibiti na je ina dawowa, kawai sai na ji wani yana bi na, na leƙa sai na ga mota tana bi na, sai na ji ana ya ce, ta ce ya dai? Ta ce sai na ga mutum tsofai da bai da shi a mota yana ɗaga mun hannu haka, yana mun fito. Ta ce malam, ni mata aure ne. Sai ce tsaya mana, tsaya ki gani, tsaya ki ji. Ta ce malam, in ruga da gudu ne na rasa inda zan sa kaina. Haka na lallaba na zo ƙofar gida kiran na shiga na tura, ina leƙo shi ta ƙofa, mutumin nan bai fita ba. Na ce da mijinki yana nan da kin haɗo shi da faskare, ki turo shi ya zo tarar da shi ki buga wallahi. Ba aminci. Mota haya za ki hau daga nan zuwa wani guri kaza, sai wani ya neme ki. A makarantar boko ba malami yana koyar da yarinya sai ya neme ta.
A firamare an samu, a sakandare an samu, ballantana 'yan diploma da NCE kam sai abin da Allah ya. Har yanzu ba ku wasu ba, har yanzu ba ku ji tsoron Allah ba. To ku duba ƙarfin imanin Nana Saratu. An neme ta da bala'i, an neme ta da masifa, ta tsaya ta yi sallah, ta yi addu'a. Wata ta mun fatawa, wani ya zo ya mata faɗe, wani ya mata kaza, kuma yanzu matsalar ma an bincika ai ciki ya mata. Na ce kina ina? Wallahi malam da ƙarfi yamu. Na ce baki da haƙorin cizo? Baki runtuma kujera ki kansa? Ai in kin ga mace an zo an yi lalata da ita, an yi faɗe da ita, ko dai bindiga aka sa mata ko kuma ƙarti aka sa aka bankare ta a dole dole, amma in daga shi sai ke ne, ai akwai hanyoyin da bai isa ya taɓa ki ba. Cizo kawai ya ishe ka. In na gatsa, in na riƙe fatar hannunka haka na gatsa, wallahi ba zan sake ba sai na ga jini, sai na gutsuri naman na tofar in daɗa runguman wani guri kuma. Cizo, ba ku san muhimmancin cizo ba ko? Cizo, ko ki kewaya duk abin da ke gani a kusa da shi, rintime shi kawai. In kin kashe shi ma jihadi kika yi wallahi. Ma wai sai mace ta zo, wallahi an samu matsala. Na ce yaya aka yi, kina ina? Kin yi kokawa da shi? Ita ba ta yi ba. Ba ki cije shi ba, ba ta yi ba. Na ce ƙarya kike, ƙarya kike. Na ce bindiga ya ɗaga miki? A'a. Wuka ya ɗauke ya zara zai soka miki? A'a. Malam, haka kawai ya ce ki zo ki kwanta a shimfiɗa ya lalata da ke, ki zo kina min fatawa. Baki iya. Na ce ba kujera ne a ɗakin? Ba wani ɗan ƙarfe haka a ɗakin? Ba ƙarfen labule? Haba, haba, haba. Masifar ta kai dole sai kin kwaci yancinki ko da hauka. Na ce to baki ihu ba? Kuma a cikin mutane ne fa. Wai ita ba ta yi ihu ba. Na ce ƙarya kike wallahi. Ai zan yi ta kwala ihu, wayyo Allah na shiga, wayyo, ki ta ihu. Wani zai zo ya kawo miki wannan ɗauki. Yar uwarki ba ta yi ihu ba, ba ta yi kokawa ba, ba ta yi cizo ba, ba ta yi kaza ba. Wai shine wai ta zo ya fatawa. A ina, ina. Allah ya ba wa Nana Saratu ƙoƙari da imani, ta yi tawakkali ga Allah kuma Allah ya karɓi tawakkalinta. Allah ya ba ta karama la masila laha. Fajiri ya zo neman ta, Allah ya kare ta da tsoron Allahnta. Riwaya aka ce ya miƙa hannunsa haka, ta buge hannun, ta yi addu'a, ta roƙi Allah. Ya daɗa kallanta, zai yi ɓarna da ita, ta daga hannu. Allah ya riƙe hannunsa, ya riƙe ƙafarsa, ya faɗi sumamme, ya kasa motsi. Kun ji wannan zance? Yanzu wannan jarabawa ce ko ba jarabawa ba? To sai ki shirya, ke ma Allah zai iya jarraba ki. An fa kama, an kama fa mace fa mata aure fa, dan mijinta yana soyayya da ita. Ba ki gane ba? Dan kishiyarki. Dan kishiyarta yana soyayya da, kuma aka kama suna aika wasiƙu, suna yin text, suna chatting da ɗan kishiya. Wata mata ta ce mun, malam, ni kam da a kaina ya faru. Ta ce ƙanin mijina, ƙanin mijina, ni nake ba shi abinci, ni nake masa kaza, yana zuwa gidan nan, wata ran kawai sai rungume ni. Ta ce wallahi sai rungume sai ce, ya ce ka amma fa yayansa ya samu mata. Kwanan nan ma wata take min fatawa, take cewa wai ƙanin mijinta wai a gabanta yana faɗa, yana ce shi dai yana ta addu'a Allah ya bashi mata irin ta. Na ce ya gama kalle ki tas, ya ƙarar da ki. Wato ana barna a cikin gidaje, labarin bai da daɗi. Na ce kuma ke da ya zo ya kama ki, ya kika yi masa? Ta ce malam, ai Allah ya taimake ni kusa da wani turmi dama ya zo kama ni. Ta ce wallahi taɓarya na ɗauka malam, muka ruga da gudu sai a zauren ƙofar gida na jefe shi da taɓarya. Na ce Allah ya miki albarka, yar arziki.
Da an zo an same ki da shi yana kaza, da ya kashe miki aure. Taɓarya ne, faskare ne, ita duk abin da kika samu na ɓatan rai ne. Da 'ya'yanki da mutuncinki wani ya zo ya taɓa miki darajarki. To jarabawa ta biyu, bayan ta dawo an ba ta baiwa Hajara, sun taho kenan za su ci gaba da tafiya. To Allah ya jarabi Nana Saratu kuma ba haihuwa. Sun yi addu'a, sun yi addu'a. Annabi Ibrahim yana so ya samu ɗa da ita. Allah bai bashi ba. Bari ku ga mata malam. Ki ga mace mai imani, ko za ki iya gwada imanin nan? Da ta ga Annabi Ibrahim ya damu bai samu ɗa ba, ita ma ta damu ba su samu haihuwa ba. Sai ta ce, ya Nabi Allah, ya annabin Allah, wannan yarinyar da aka bani Hajara, wannan yarinyar baiwa ta ce, tawa ce, na baka ita, ko za ka aure ta? Ya ce eh. Ta ce na baka ita. Ku yi kabbara ba ko za ku yi ba. Irin waɗannan matan su ake so. Ki samu 'yar aikin ki kawai ki ba wa mijinki. A malam, kaga sun bar mun karatu na ba. Da ba su yadda ba wallahi. Annabi Ibrahim ya karɓa, ya yi godiya, kawai ya auri Hajara. Allahu akbar. Yana auren Hajara ba a je ko ina ba, kawai sai Allah ya azurta shi da samun ɗa namiji da ita, shine Annabi Ismail. Malama, duba abin da aka yi shi dan Allah. Na so na ƙarasa kissan nan, me ya faru, ya aka yi, amma ba lokaci. Gobe insha Allah za mu dora. Amma kun ga wannan kyautar da Nana Saratu ta yi ko? To daga baya fa gaskiya sai da aka samu matsala. Eh, ai to ai mace ce ai. Ta ce gaskiya ba zan iya zama da ita wuri guda ba, sai dai ka ɗauke ta ka kai ta inda za ka kai ta. Allah sarki, shi yasa duk wanda bai fahimci mace ba, in zai yi faɗa da mace akan kishi zai zalunce ta. Dole ne mata ta yi kishi, duk matar da take son ka dole ta yi kishi. Jininku ne, tsokarku ne, ƙashinku ne, dole kishi, karki yadda ma baki da kishi. A buga kishi hajiya, a buga, a buga, a buga, a daka, a daka. Allah ba da nasara, amma fa banda kishin banza na zuba wa ɗan kishiya shinkafar ɓera. Allah ya mana afuwa, Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ya sa matan mu su koyi da tarihin Nana Saratu. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi akan kisar Nana Hajara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.